Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai kashi na 21. Razak na fita MJ ya ƙura jinin ido. Blood reaction, ya faɗi a hankali yana mai kasa ɗauke idonsa a kan leda jinin. An ce idan aka yi ƙarin jini yana reacting a jikin mutum. Ni kuma da salon tana rayuwata mai cike da ɗaci ya zo min? Rintse idanuwan shi ya ci gaba da faɗin, wannan ita ce rana ta farko kuma ta ƙarshe da zan tuno da rayuwata insha Allah. Zai buɗe idanuwan shi sai Bashir ya shigo cikinsu yana hana mishi buɗewa. Ya idanuwan shi da wasu abubuwa nashi na mishi kama da na mutum mafi tsayawa a rayuwar shi. Komai nasu har tsayin. Sai dai wannan yarinta da baƙar fata sun bambanta mishi shi da wanda yake tunani. Jinin waye wannan da ya da mishi da agogon ƙwaƙwalwar shi zuwa shekaru masu ɗaci da suka wuce a rayuwar shi? Waye shi? Ya ƙara shi yana mai buɗe idanuwansa a hankali. Me zan samu da wannan safiyar? Zan je filin ƙwallo. Tun 9 ya kamata in tafi. Suna can suna jira na wallahi. Yau mami bata tashe ni da wuri ba. Ko ce ƙara shi yana mai buɗe fridge. Dan ganin ko zai samu abin tauna ya wuce. Dan bejin zai iya jira su fara soya ƙosan da ya ga Lami mai musu aiki tana buga ƙullun shi. Babu komai a cikin fridge ɗin sai daskararren nama da tumatir, sai hayaƙi suke yi. Rufe fridge ɗin yayi, ya ɗauki kofi ya ƙarasa inda Amma ke dama kunun gyaɗan da ta gama damawa. Amma an tashi lafiya? Coach ya faɗi, haɗi da aje kofinsa kusa da bowl ɗin da take dama kunu. Lafiya lau koci, har ka tashi? Me kake so? Amma ta faɗi tana zare ludayin da take damun kunun da shi a cikin bowl ɗin. Da hannu ya nuna kunun, haɗi da kai duban shi kan agogon hannun shi. Kunu zaki zuba min dan Allah, sauri nake. Ya faɗi haɗi da ɗago kofin daidai saitin bowl ɗin. Dariya ta karɓi kofin ta cika mishi, sannan ta sa mishi siga da madara ta miƙo mishi. Cokali ya ɗauka ya saka a ciki ya fara juyawa yana kaiwa bakin shi. Hmm, ya faɗi haɗi da limshe ido. Buɗe idon ya yana dariya, ya ci gaba da cewa kunun gyaɗarki one in a million ne amma. Don Allah ki koya mami. Ita sai ta ce ba ta son shi, sai dai na tsamiya. Ban san daɗin da take ji a na tsamiyar ba. Ki ajiye min a flask dan Allah, idan na dawo zan sha da ƙosai. Ya ƙarashe yana zaro wayar shi da ke ringin a aljihu. Zuhurati, ya faɗi yana mai sauke kofin daga bakin shi. Yaya koci, ka taimake ni kai min booking magana da Yaya Bashir ƙarfe 10 daidai. Wallahi zan tambaye shi wani abu ne. Ka san wulakancin shi. Zara ta faɗi daga ɗaya ɓangaren tana jan tsaki. Dariya ya sake kurɓa kunun ya ce bari in kai mishi wayar. Wani irin booking sai ka ce mai siyar da magana. Yana shirin fita daga kicin ɗin Bashir da Shamsu suka shigo ciki. Ɗaya yana miƙa ɗaya yana hamma. Tashin nasu ba a sa ransa suka yi ba. Zaharaddin ne ya watsa musu ruwa don su tashi su shirya. Za su raka baba gurin ɗaurin auren yarinya abokin shi. Yauwa, gashi nan ma ya shigo. Karɓi waya. Zuhura ce za ta tambaye ka wani abu. Coach ya faɗi yana kara mishi wayar a kunne. Ture hannun coach ya haɗi da gimtse fuska. Ba ta yi booking ba fa, don Allah kar ka ɓata min rai da sanyin safiya. Amma, ina kwana? Dariya ta ba tare da ta kalle shi ba, ta ce lafiya ƙalau. Duk ku koma falo don Allah. Yanzu nan zan gama sai kowa in zuba mishi. In ba su kuke zafi ya san ƙare ni ba. Kashe wayar coach haɗi da ajiye kofin hannun shi ya kalli Bashir. Ya ce anya Bashir idan ka zama wani za mu samu lokacin yin magana da kai kuwa? Waya ma sai an yi booking ake yi da kai tun yanzu? Daga kafaɗu ya kamar barbela. Ya ce za ka iya booking na sati ɗaya ma. Kullum ka kira ni zan ɗauka. Komai na a tsare yake malam. Dukan kafaɗin coach haɗi da hankaɗe shi zuwa wajen kicin ɗin. Suna dariya dukkaninsu. Ba ki yi booking ba Amatuna. Ba a haka da ni. Ke kaɗai ke ɓata min tsari na. Me za ki yi da kuɗi? Jalal ya faɗi yana yaye bargon da yake kwance a ciki. Zama ta a gefen shi ta rage murya haɗi da shafa tsohon cikinta. Ta ce wani takalmi na gani a kafar matan Mansur shi ne nake so in siya. Ta ce a kasuwa ta siya. Rintse idon shi ya buɗe su haɗi da ɗan rungumo ta jikin shi. Nawa ta ce miki kuɗin shi? ₦169 kamar ta ce. Ka bani 200 sai in bata ta aika a siyo min. Ta ƙarashe tana daɗa narkewa a jikin shi. Anya ina da 200? Ki bari sai ƙarshen wata. Kin ga yanzu aikin yi booking. Na san in albashi na ya zo, 200 taki ce ko? Ya ƙarashe yana zaro canjin aljihun shi. Murmushi ta yi a fili, amma a ranta ta so tana fita ta ba shi ta kuɗin don ta san mijinta bai gaza a komai ba. Hakan ya miki? Baki ji babu daɗi ba? Jalal ya tambaya yana mai jiyo fuskarta zuwa gare shi. Kuɗin hannun shi ta karɓa ta ƙirga su.
140 ne. Dago fuskar ta ce, "Ina da ₦50, ka bani wannan." Da kai ya amsa mata, don ya lura lallai so take ta burge Shatu. Gasar yaranta kawai suke a tsakaninsu. Cike da farin ciki ta raba jikinta da nashi, ta wuce ɗaki ta ɗauko ₦50 ɗin da ke cikin Samira da ke kan durowa ta haɗe su guri ɗaya. Mayafi ta ɗauka ta fita, ta shiga gidan Mansur cike da farin ciki, don ta nuna ita ma wata ce wadda miji ke yi wa duk abin da take so. Amma man ya yi zafi sosai, har albasa ta fara hayaƙi. Muryar Lami ta farkar da ita daga tunanin shekaru da kalaman Bashir masu kamanceceniya da na mahaifinsa suka jefa ta. Rage gas ɗin ta yi, ta kalli Lami ta ce, "Miƙo min ƙullun. Kin san na ɗauka na rage gas ɗin kafin in ɗora man? Miƙo min sake buga shi kafin nan ya ɗan rage zafi. Ƙwai nawa kika sa?" "Uku na sa, na ga ƙullun na da yawa." Lami ta bata amsa tana kawar da duk wani abu da suka ɓaci a cikin kicin ɗin. Ƙosan baba kawai ta soya, sannan ta bar wa Lami sauran ta soya. Ɗaki ta koma ta ɗauro alaula don yin sallar duha, wacce ta zame mata jiki tun a ƙarancin shekarunta. "Ina za ki je a daren nan? Da kin haƙura sai zuwa gobe ki tafi, ko kina da gurin zuwa a Kaduna?" Usman mijin Anti Sami ya tambaye ta lokacin da ta fito da kayanta da niyyar barin cikin barak ɗin. Hawayen da ke kwance akan fuskarta ta share, ta bashi amsa cikin rauni. "Ba ni da kowa a Kaduna. Gombe zan je in kwana. Mota farko zan shiga insha Allah." "A'a, kar ki haka Amatullah. Ki kwana a gida tunda yanzu ya bar miki gida. In ya so da sassafe sai ki tafi. Na san Jalal zai gane yayi kuskure. Da kanshi zai biyo ki har Gombe ya dawo da ke. Ba tun yau nake bashi shawara akan bin mata ba. Ga bin matan nan har ya kai shi ga yi wa wata cikin shege. Ki kwantar da hankalinki. Ko kin tafi zan ci gaba da mishi faɗa har ya gyara halin shi. Sannan zan ɗauko shi mu zo mu dawo da ke gidanki." Ajiye akwatin hannunta ta ce, "Ba zan dawo gidan shi ba. Wallahi na gama zama da maci amana. Ya je can ya ƙarata da ƙazantacciyar rayuwar shi. Ka ƙyale ni kawai in tafi. Ban san abin da zai dawo da shi gidan nan ya canza min ra'ayi." Dariya yayi mai cike da shaƙiyanci. "Waye ce miki zai dawo? Ai yana can Hamdala inda yake kamfin ɗin mata. In kuma kina son gasgata mu je ki gani." Girgiza kai ta shiga yi haɗi da rintsa ido. "Ba sai na gani ba. Wanda ka faɗa min da kuma ganin jinjiran nan ma kaɗai ya ishe ni." Ta ƙara shi haɗi da ɗauka akwatinta ta koma cikin gida. Yayin da ta ga rana haka wannan daren ya riske ta. Ana idar da asalata ta ɗauki akwatinta ta wuce tashar Gombe Line. Motar farko ta shiga, ƙarfe 6 daidai motar ta tashi. Sai a sannan hawayen rabuwa da ɗanta ya fara taruwa a idanta. Duƙunƙunewa ta a jikin kujerar motar ta yi kuka mai isarta, sannan baccin wuya ya awon gaba da ita. Gidan yayarta Hamida ta sauka, a can ta kuma riski wani tashin hankalin na mutuwar mijin Hamida. Kuka ya zame musu sabo dukkansu. Sun yi mai isassu, sannan Amatullah ta shiga bayi ta yi wanka. Zuciyarta cike fal da tunanin abin da za ta sha, wanda zai wanke abin da ke cikinta. Ta sha ji daga bakin su Shatu cewar gishiri na zubar da ciki. Ba ta yi tunanin komai ba ta wuce kicin ɗin Hamida, ta jiƙa gishiri da yawa ta shanye shi tas da kyar saboda gafin shi. Bayan ta shanye ta nemi guri a kicin ɗin ta zauna, tana jiran ya fara murɗa mata. Dan a lissafinta cikin bai wuce wata 1.5 ba. Abin da bata sani ba shine, duran da ya rantse sai ya shaƙi ƙamshin duniya, babu wuya da za ta raba shi da mai haifar shi. Ta fi awa 1 a kicin ɗin tana matsar cikin nata, amma shiru kake ji. Babu alamar kartawa, sai ma wani zafi da cikin yake yi kamar wacce ta sha yaji. Tsaki ta ja ta miƙe ta koma ɗaki ta naɗe a ƙasa, tana tunanin munafurtarta da Jalal ya. Wani irin so ne bata nuna mishi ba, amma a ce da hakan zai saka mata? A wannan rana ta sa wa ranta cewar ba za ta taɓa neman shi ko ɗan shi ba, idan har shi bai neme ta ba. Cikin jikinta da yake ƙoƙarin sake haɗa su, za ta iyaka ƙoƙarin ganin ta cire shi, don so take ta fara rayuwarta a fresh. Yau satin ki ɗaya mai sunan ya Dudu, har yau Jalal bai zo ba, kuma biki faɗa min gurin wanda kika bar Mujahid ba. Hamida ta tambaya tana mai da duwatsun da take lazimi da su cikin gwangwaninsu. Maganin da ke hannunta wanda ta karɓo a gidan maƙociyar Hamida, ta shiga juya a hannunta. Ya sake ni adda, Jalal ya sake ni. Ta ƙara shi idan tana tara ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki? Saki fa kika ce? Hamida ta faɗi tana tura gwangwanin gefe saboda kaɗuwa. Me ya haɗa ku har yi zafi haka? Kukan da ya tsaye a makoshin Amatullah ne ya taho da ƙarfin shi. Sai da ta yi mai isarta sannan ta bata labarin abin da ya haɗa su, da kuma labarin da mijin Anti Sami ya bata na irin neman matan da Jalal yake da jinjirar da ya kawo mata. Sankarewa Hamida ta yi a zaune ta kasa furta ko da kalma ɗaya, sai zuciyarta da take maimaita hailala. Shi ne don rashin hankali kika tafi kika bar Mujahid? Har yanzu halinki na son kanki fiye da komai yana nan biki canza shi ba?
Har yanzu kina nan da muguwar aƙidar bin umarnin zuciyarki ko? Saki nawa ya miki? Hamida ta tambaya tana miƙiya daga zaunen da take. Uku, Amatullah ta faɗi. Dan ta ga alamar yaya ta za ta yi duk ƙoƙarin da za ta yi gurin ganin ta kirawo Jalal ya zo gidanta. Ita kuma ba ta son ya zo don an kira shi, ta fi son ya kawo kanshi. Koma Hamida ta zauna tana faɗin, shi kenan, shi kenan, ta faru ta ƙare. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amma ki sani gobe zan tura Garba ya je ya ɗauko Mujahid. In ke baki da hankali, ni ina da shi. Ya bar Kaduna adda, ya koma Wuri. Kuma ya ce ɗan shi ba zai tashi a hannun mara tarbiyya ba. Mu ne marasa tarbiyya, adda. Amatullah ta faɗi tana share hawaye, dodon Hamida ta ƙyale magana. Tana ji a jikinta zai zo neman ta. In ta bari aka je gurin shi, mutuncinta ne zai zube. A matsayinta na mace da aka san namiji ne ke bi, ba wai ita ta bi shi ba. A jiya zuciya Hamida ta yi bakinta ɗinke, ta ma rasa me za ta ce. Allah ya kyauta, shi ne kawai abin da ta faɗi a zuciyarta. Sai dai zuciyarta ta cike take da kokonta, anya Jalal zai yi haka? Jalal ɗin da suka taso tare? Ta san wane ne shi tun yana matashin shi. Tun da a kusa da gidansu na Kuma suka tashi kafin suka dawo cikin gari da zama. Numfashi ta fitar a hankali sannan ta miƙe tana faɗin, to Allah ya kyauta. Sai ki shirya koma gida gurin siya Dudu. Dan ni ma kin ga zaman ta kaba nake yi, ga yara biyu, ga ƴan uwan shi, duk gida ɗaya muke. Tana kaiwa nan ta wuce cikin ɗakin ta, zuciyarta na tuƙuƙi na halayyar son kai irin na ƴar uwar tata. Amatullah mace ce da duk abin da zuciyarta ta kitsa mata ko ba mai kyau ba ne, sai ta gwada yin shi, ko da kuwa zai cutar da ita. Sannan tana da ɗabi'a fifita muradinta akan koma waye, ko da kuwa ɗan da ta haifa ne. Sau tari takan hana Mujahid abu don kawai tana ganin abin nan ba isa su zai ba, kuma sai ta ga ta fi shi buƙata. Takan ce, kai yanzu ka fara tasowa, jininka na nan a jikinka. Ni ko na ya zube a haihuwarka, banni in mora. Maganin ya miki aiki kuwa? Zaituna makociyar Hamida ta leƙo ta windo tana tambayar Amatullah. Waige Amatullah ta shiga yi, dan ganin ko Hamida ta bar ƙofar ta a buɗe. Miƙewa ta isa gurin windon ta ce, gashi nan, yanzu zan sha. Kin ce sha yanzu magani yanzu ko? Sosai ma kuwa. Ai kina sha ko minti 2 ba za ki ba cikin zai zube, ko da ko ya kai wata 4. Toshe mata baki Amatullah ta saboda yadda take magana da ƙarfi. Zaituna, biki iya magana a hankali ba ne? Haba, in adda ta ji ki fa. Na ma ji ai, na ji komai Amatullah. Allah ya ba da sa'a. Kuma zan yi miki addu'a wacce na san Allah zai karɓa. Allah ya sa idan kin tashi cire cikin, ki bi shi kuma ta tare. Dan baki da sauran amfanin da zaki wa wani, sai tarin bakin cikin da zaki kunsa muku santanki. Ki je ki kwashe kayan ki tafi gida. Allah ya ba da sa'a. Hamida na kaiwa nan ta wuce kicin don ta ɗauko kofin da za ta sha maganinta da shi. Sakin maganin Amatullah ta ya faɗi ƙasa. Ta fara jan ƙafarta a hankali zuwa ɗakin da kayanta suke. Kuka sosai take tana haɗa kayanta haɗi da shafa cikinta, take tunanin zai zame mata matsala a zawarcin da take son taɓawa. Ko da ko na wata 2 ne, kafin Jalal zo ya sake ɗaura musu wani auren. Tana gama haɗa ta je ta yi wa Hamida sallama. To Allah ya tsare miki hanya, ki gaida Baffa da ya Dudu. Sannan ki ji tsoron Allah, ki kuma roƙi zaɓin Allah. In haihuwa abin da ke cikinki alkhairi ne, Allah ya raba ku lafiya. Idan kuma kina ganin ba alkhairi ba ne, kina iya cire shi ki yi abin da kike so. Kin san dama ke sai abin da zuciyarki ta gamsu da shi kike yi. Yadda Hamida ta juya mata baya tana magana ya firgita Amatullah matuƙa. Kasa magana ta yi, ta juya ta fara tafiya har ta fita daga gidan baki ɗaya. Ƙalubalen da ta fuskanta a gida ba ta taɓa koda mafarkin samun shi ba. Dan iyayenta duka biyun babu wanda yake bi ta kanta, har ka gabansu kawai suke. Dan da ta yi musu ƙarya saki uku ya yi mata, tun daga lokacin suka shafe babin Jalal a cikin rayuwarsu. Fatansu tana haihuwa abin da ke cikinta ta yi aure, duk su huta da zindan da ake musu a unguwa na zamanta a gida ba aure. Dan su a lokacin Fulani duk macen da aurenta ya mutu, to kamar ta aikata babban zunubi ne. Duk inda ka bi zancen wannan matar zaka ji ana yi. Shekara ɗaya ta wuce cike da walhalin zuciya. Duk yadda Amata ke tunanin abin, sai ta ga ya wuce haka. Har ta haihu babu wanda yake tunanin aika wa Jalal haihuwarta, saboda sun fita ɗaukar zafin sakin da yawa ‘yarsu, sannan ita da kanta ta ƙara wutar kalanzir ta hanyar cewa ya san tana ɗauke da cikin shi, amma bai damu ya zo ya duba ta ba. Wannan shine dalilin rashin neman sa su sanar da shi haihuwar tata. Ƙora waɗanda ke hannunta idanu tai saboda babu inda ya bar Jalal. Har idanuwansu wanda suke juya lokaci guda kamar na mai harara garke. Duye da take son ta nemo wani abu nata a fuskar yaron ta kasa gani, kamar Jalal ya yi kakin shi ne. Mujahid kuwa, kamanninta da na Jalal aka haɗa mishi, sai ya fitar da wani sirrantaccen kyawu na ban mamaki. Idanuwan shi ne kaɗai na Jalal, sai dai nashi idan ya zarce na Jalal girma da hasken ƙwayar idan.
Me yasa kai min haka, Jalal? Me yasa ka fifita soyayyar matan banza a kaina? Rashin zuwanka ya tabbatar min da kai ɗan fasiki ne. Ashe dama duk zaman da na yi da kai amana ta kawai kake ci? Ba komai, tunda kana ganin yanzu bani da wani amfani a gare ka. Na san komai daren daɗewa sai ka gane kuskurenka, ka zo ka nemi gafarata. Kafin wannan rana, zan raini jininka, zan tareraye shi kamar kwai a cikin kaya. Ba zan taɓa bari Bashir ya zub da hawayen rashin uba ba. Ta ƙara shi haɗi da rungume shi a cikin ƙirjinta, hawayenta na sauka akan showel ɗinsa. Shekaru sun shuɗe, ciki har da girman Bashir. Girma mai cike da nuna kamanni da halayya da jikin Jalal. Komai nasu, yanayin maganarsu, dubansu, barkwanci da kirkinsu, duk iri ɗaya ne. So tari idan ya magana takan yi ni tana tunanin Jalal, domin babu abin da ya raba su. A cikin waɗannan shekarun ne duk suka yi aure ita da Hamida. Ita Hamida Abuja aka kai ta, ita kuma Amatullah Kebbi. Aurenta ko wata 6 bai rufa ba, suka rabu da mijin nata da cikin Zuhura, saboda rashin kula da gida da kuma hantarar da yake yi wa Bashir shi da yaransa. Tun daga lokacin aure ya fita a ranta, zama kula da yaranta kawai take yi a Gombe, da da Allah ya karkato da zuciyar Jalal zuwa gare ta. A lokacin ba ta da masaniyar Jalal ya tafi inda wani ba zai taɓa zuwa ya dawo ba. Ba ta san zaman jiran gawan shanu take ba. Sai da Hamida ta dage mata, sannan ta koma makaranta. Bayan ta gama makarantar ne ta samu aikin clerk a Federal Agriculture da ke Gombe. Tun tana ƙirga rana, sati, wata, shekara, har ta haƙura da jiran zuwan Jalal. Kuma kamar wacce aka ɗaure, zuciyarta ta fi ƙarfinta, ta hana ta zuwa neman sa. Me suna? Bacci ne ya ɗauke ki haka? Anta Hamida ta faɗi tana zare carbin da ke hannunta. Firgigi ta yaɗe da buɗe idanuwanta tana salati. Wallahi a daga sallah sai bacci ya ɗauke ni. Kin ga ƙosan baba a kula shi ko? Dariya Anta Hamida ta ce ai har sun tafi ɗaurin aure. Ke ma ganin ki ne shiru shiru, shi yasa na zo na duba ko lafiya. Ashe kina nan kina bacci. To mu je ki karya sai ki dawo ki kwanta. Tashi tai tana miƙa, ta cire hijabinta. Ta ce mu je, Allah ya sa bai sanyi ba. Baby Salima, da fatan kina nan lafiya. Ya faɗi yana jingina jikin motar shi. Gimtse dariya Salima tai, ta rufe fuskarta da gyalanta. Tana leƙen dogon wuyan shi ta cikin ragar gyala. Lafiya lauyan labai, ya kabaro mutanen gida? Dariya farin ciki Bukar Zulɓe ya ce lafiya ƙalau gimbiyar mata. Kai, wallahi na ji daɗin kula ni da kika yi. Baki duba matsayina ba kika kula ni. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai. Yaushe kike ganin zan zo in gaida daɗi? Haƙwarin shi ta kalla lokacin da ya gama faɗin daɗin. Wata dariya ce ta kubce mata, don ba ta tunanin za ta iya resisting ɗinsa. Shi ma dariyar yayi ya ce dariya na baki ko? Kar ki damu, yi dariya ki. Ba ke ce mutum ta farko da ta fara min dariya ba. Ni ɗin ne na musamman. Ya ƙara shi yana shafa wuyan shi. Kar ka damu Alhaji na, zan faɗa maka ranar da zaka je ka gaida abbana. Yanzu jira na ake a cikin gida za mu je biki. Salima ta faɗi cike da burin ya tambaye ta me take buƙata. Gyara tsaiwa ya ce haba bebi, yanzu fa na zo. To mu je in kai ki gidan bikin, dan ban gaji da kallon ki ba. Idan da ta mayar gurin mitsibushin shi, ta fara hango kanta a ciki. Tabɗi, ta faɗa a ranta. A fili kuma murmushi ta haɗi da juya mishi idanuwanta. Kar ka damu sweetie, za mu tafi a motar yayana. Ni ce ma zan sa mishi mai, idan na dawo zan kira ka sai ka dawo. Dariya farin ciki ya jikin shi na rawa, ya tura hannu a aljihu ya ce to bari in ba da na man ko? Ai ba a barki ki biya ba. Salima ta yi murmushi a zuciyarta ta ce an zo gurin. Aya haka alhajin Allah, ta faɗi a fili hannunta na ƙaiƙayi. Zaro hannun ya daga cikin aljihu ya fito da ‘yan ɗari ɗari, sai 200 guda huɗu, sai 500 guda ɗaya. Ƙirgawa ya ga 1,600. Zare ɗarin ya yi mayar cikin aljihu, sannan ya miƙa Salima kuɗin yana washe haƙora. Na san lita 8 za ta kai ku ta dawo da ku ko gimbiya. Karɓar kuɗin tai tana jujjuya su a hannu. Zuciyarta cike fal da takaicin rainin wayan da ya mata. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan ta hango fitowar Innata da Anta Hamida, waɗanda suka fito cikin shiri zuwa gidan biki. Suka nufi gurin mota Uncle Abdurra'uf. Tsayawa Innata tai tana kallon Bukar tun daga sama har ƙasa. Sake ɗago kai tai tana kallon wuyan shi da tsawon shi ya kai gwiwar hannunta. Na shiga uku ne Mero. A ina yarinyar nan ta samu wannan basamuda? Anta Hamida, duba min ki gani. Innata ta ƙara shi tana jiyo da kan Anta Hamida. Kafin ta kai ga yin magana, Habubakar ya ƙaraso inda suke ya rusuna ya gaishe su. Har ya miƙe zai tafi ya waiga yana dariya. Ya ce ni ne Bukar Zalɓe. Na san ta baku labari na. Gyaɗa kai Anta Hamida ta ce labarin ka babu inda bai zaga ba a dangi. Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi. Amin amin.
Ya faɗi yana mai juyawa don yi wa Salima sallama. Ke Salima, to bari ki ji miki ƙaramar ƙarya wacce na san babu zunubi a cikinta. Ba mahaifiyarki ba, akan kaina zan miki magana. Wannan mutumin in bai girme ni ba, to ni kwana 40 kaɗai zan iya bashi a duniya. Hamida, kin ga abin da na gani? Kin ga wuyan shi? Kin ga haɓar shi? Wallahi haɓar shi kamar ta Ojuku mai gyaran AC. Inna ta ƙara shi haɗi da sakin Salima tana dariya sosai har da jingina da jikin mota. Ita ma Anta Hamida dariya hana ta magana saboda ganin irin halittar Bukar. Zaliɓe! Suka haɗa baki gurin faɗi suna sake tuntsirewa da dariya, kowannensu ya kasa magana. Ita kuwa Salima cikin gida ta wuce tana mai latsa wayarta don goge lambar zarɓe a cikin wayarta. Tabbas ba shi da amfanin da zai mata, sai ma goga mata masifa da zai yi. In wani ya zo da niyyar ce mata yana son ta, ya fasa. Cikin jaka ta watsa kuɗin tana faɗin, shegun kuɗi da ko plate ɗaya ba za su sai min na abinci mai daɗi a restaurant ba. Kai jama'a, amma dai ‘yan uwan Salima ɗin nan su ma ba su da dama. Awo zalabe, ko da haka sunan nashi yake. A taƙaice dai sunan nashi ya yi kama da kamannin shi. To ai dama haka ne, kowa ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, tashi ko zafi ba za ta yi ba. Kuma abin da Allah ya ba wani, ba lalle ne ya ba wani ba. Ko ya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.